الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم
Na'am.
ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. من يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ala ma tasifun. Bayaka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2023. Darasinmu na tafsiri, wannan shine zama na biyar. Saboda haka muna cikin bayani akan wannan ayar jiya lokaci ya cin mana. Wato shedan bayan ya samu lamuni daga Ubangiji Madaukakin Sarki cewar fa in a saurarawa har zuwa ila yawmil waqtil ma'lum ko, to da ya samu wannan sai alwashi cewa kuma shi ma sai ya ɗibi rabo. Eh, la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. Eh, wallahi zan riƙi rabo abin yankawa daga cikin bayinka. Da haka daga cikin abubuwan da ya ce zai yi, na farko ya ce wala udillannahum, wallahi sai na dinga ɓatar da su, shine in juyar da su ga barin tafarkin shari'a. Wala umanniyannahum, ya ce wallahi sai na dinga wato ƙawata musu miyagun ayyuka, in dinga sa musu burace-burace na daban wanda za su sa musu san kwaɗayin rayuwar duniya da ƙin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dama abin da ya faɗa kenan dangane da al'amarinmu yadda zai zama, cewar abin da zai ja mana ƙasƙanci a ƙarshen rayuwa shine hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da ƙin mutuwa. Saboda haka abin da shaiɗan yake ta mana ƙawata mana kenan, san rayuwa, san rayuwa, san rayuwa. Wannan sai ya jawo duk wani ƙasƙanci idan ya zo sai mu karɓe shi. Duk wani ƙasƙanci idan ya zo sai mu karɓe shi saboda ba mu son mutuwa. Su kuma sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, abin da ya ba su izza, abin da ya ba su buwaya, su kuma ba su son duniya, sannan kuma ba su tsoron mutuwa. Sai ya zama duniya tana tsoron su, sai ya zama duniya an koro musu ita da kofatanta ko ina da ina duniya ta zo, ko ba a gabansu take ba. Sannan kuma duk saboda sun san cewar waɗannan ba tsoron mutuwa suke yi ba. To da haka shedan yayi wannan alƙawari cewa zai ta sanya mana burace-burace, shine la umanniyannahum dulal hayati, in sa musu burin tsawon rai kuma in hana su su tuba. Suna yin laifuka Hana su su tuba, sai a yi ta cewa zan lokaci kuma yi dama abin da yake so kenan shi. Wala umanniyannahum kenan, wala amurannahum, ya ce wallahi zan dinga umartar su, fala yubatti kunna azanal an'ami, za su dinga yanke kunnuwan dabbobi na ni'ima. A zo a yanke kunne a ce wannan ta Allah ce, wannan ta gunki kaza ce, wannan ko hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina, ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim wa ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah sa'a ma yahkumun. Ko wannan da za a zo a sa wannan bahi duk wannan dabbobi da za a zo wannan a sa mata a yanka mata kunne, wannan a yanka a tone mata ido, wannan a yi mata kaza, a sa musu sunaye a ce wannan ta Allah ce saboda haka ba yanka ta, wannan ta gunki ce, wannan ta kaza ce. A zo duk Allah ya ce duk bai sanya wannan ba, kawai kafirai ne suke ƙirƙirar wa Allah ƙarya. To shedan ne yayi alƙawari ya ce sai ya umarci bayi sai sun dinga wannan abin. Wala amuran nahum fala yubatti kunna azanal an'ami, ko wala amuran nahum, ya ce sannan wallahi zan dinga umartar su kullu halil qasami. Wayannan lami lami din gaba ɗaya na rantsuwa ne, duka rantsewa shedan yake da Allah cewa sai ya sa bayi sun yi haka. To menene shedan yake nufi da cewa wallahi zai umarci halitta sai sun dinga canja halitta Allah? An fahimta? To Al-Qurtubi ya kama ganganu ƙwaya shida akan me ake nufi da canja wannan. Sayyidina Abdullahi dan Abbas da Sayyidina Anas da Ikrima wannan suka ce wa zalika kulluhu ta'zibun lil hayawan. Wannan duk abin nan a zo a yanke wa burhani, ko magana ce babu hujja babu dalili. Shi su kunnuwa a cikin dabbobi wato jamala ce kuma amfani ne, haka shauran gabbai ma duka ba iya kunnuwa ɗin ba. Da haka shedan sai yake ziga su wannan asalin halitta da Allah ya wannan dabbobi, sai yake ziga kafirai su zo su canja halitta Allah. Da haka a magana ta farko sai suka ce gaba ɗayansu wa anna shayatina atatu, shedanu sun zo musu, fajitalathum an dinihim, sai suka raba su da addinin su, fa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, shedanu suka dinga haramta musu abin da na halatta musu, wa amaratuhum an yushriku bi, shedanu suka dinga umartar bayina su tara ni da wani abu cikin bauta, malam unzil bihi sultana, abin da ban saukar da dalili akai ba, wa amaratuhum an yugayyiru khalqi, sannan shedanu suka dinga umartar su su canza halittata. To wannan hadisi duk mushrikai suke yi a zamanin jahiliya na yayyanke dabbobin nan. Akwai wani hadisi da Al-Qurtubi ya faɗa ya kawo cewa wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato baban Abil Ahwas kenan, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya zo dakal dakal, sai manzo Allah ya ce masa kana da kuɗi? Sai sallallahu alaihi wasallam ya ce eh ina da kuɗi. Yau ka zo dagaje dagaje haka kuma kana da kuɗi, in kana da shi a gani, an fahimta. Yauwa kar ka zama wata qulu hadhihi baharu, su sa mata suna a ce wannan bahira ce, ma da Allah min bahiratin ko wata shuqqu juludaha, ta kekketa fatotinta, wata qulu hadhihi sirmun, ta ce wannan sirmu ce, lituharrimaha alayka wa ala ahlika, dan ta haramta maka ita, sannan ta haramta wa ahalin. Fare ko ya Rasulullah, haka tana faruwa sallallahu alaihi wasallam. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk abin da Allah ya baka halal ne gare ka. Ka daina yadda su zo suna wa dabbobinka wannan ɗabi'ar, a zo a ce maka wannan an haramta maka wannan kaza kaza. Duk abin da Allah ya baka na dabbobi na ni'ima to halal ɗinka ne, Kuma takobin Allah ta fi takobin ku kaifi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai ƙarfi. In aka yi magana ƙarfin Allah na kowa ya zama ƙarya. Ya ce to ya ma'aiki Allah alaika salatu wassalam, ka bani labari idan mutum ya sauka na je gunsa bai mun garar baƙi ba, ni sai zo guri na, ni kuma sai in masa garar baƙi, manzo Allah ko ba zan manzo Allah ya ce yi masa, ka san mai kuɗi. An fahimta, eh, da kuɗi. Saboda haka ya ce yi masa, kai in bai ma ba, kai in ya zo kai yi masa. To a tunda lamari ya zama haka, fassarar tagayyuru khalqillah wannan aikin shedan ne da gurbinsa. Dan haka ne alayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu girmama ido alayya. Da haka aka hana mu yi da a'awara mai ido ɗaya. An fahimta? Ya hana mu milayya da aura'a, ya hana mu milayya da muƙabala, ya hana mu milayya da mudabara, ya hana mu milayya da harqa'a da sharqa'a alaihi salatu wassalam. Muƙabala wadda aka yanke gefen kunnanta, mudabara wadda aka yanke ƙarshen kunnanta, sharqa'a wadda aka kyakketa kunnuwan nata. Ita kuma wato harqa'u ita wadda aka cire mata kunnan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya hana milayya da waɗannan dabbobi wato masu aibi kenan. To wannan kenan. Abu na gaba, tunda ana maganan dabbobi, ana maganan layya, da a cikin maganar tagayyuru khalqillah, to akwai abin da ake wa dabbobi da ake ce masa fiɗiya ko? Dan ai wa dabba sai ta ƙara ƙiba, ta ƙara maiƙo da shauransu ko? To shi wannan shi ma ya shiga cikin tagayyuru khalqillah, dan da sanda Allah ya yo shi ba haka ya yo shi ba, ko ba haka ba? To meye matsayin wannan? Shi ma an ya shiga tagayyuru khalqillah? Sai ya ce a'a, shi fara khasa fihi jama'atun min ahlil ilmi idza qusidat fihi al sun yi rangwame akan yin wannan idan an nufa sa amfani da yin hakan, in ma lisamanin au gairi, dan ya samu ya kiba ya maiƙo ko wani abun makamancin wannan. Wal jumhur min al ulama'i wa jama'atum ala annahu la ba'sa an yudhi bil hissi. A jamhurin malamai sun ce a yi layya da shi ma ba wani matsala. Kai wasu ma suna ganin yana da kyau ma a yi, wasu tahsanahu ba'dhum, shashin malamai suka ga yana da kyau a yi wa dabba wannan dan a samu ya yi ƙiba. To amma a ɗan adam kuma fa, a ɗan adam wannan musula ne. An fahimta? Yana cikin babin musula wanda manzo Allah sai ce wanda yayi za a yi masa. An fahimta? Man masala musula bihi. Yawwa, da haka yana cikin babin musula ai wa ɗan adam irin wannan. Ina fata an fahimta. Lokacin azzaluman sarakuna da shauransu suna da ana yin irin wannan ɗabi'ar, amma wato haramun ne, babu kyau. Har ila yau duk a tagayyuru khalqin lahi a magana ta farko cikin guda shida akan sha'anin dabbobi. To ya kuma za a yi da alamomi da ake yi, ake wa dabba ko? Ai ana wa dabbobi alama ko? To sai suka ce alama da yin zane na alama yi wa dabbobi wannan mustathnan min nahaihi alaihi salatu wassalam, an togato shi daga hanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba shedan ne yake sawa a yi wannan ba, kuma baya cikin abin da aka lissafa na azabtar da dabbobi. An fahimta? Shi wasu mu shine yin lalas da wuta, a ƙona, a sa ƙarfe ya ƙone, sai a zo a yi wa dabba zane. An fahimta? Shine wasu mu. To da kuma ish'aru, yi mata alama, wannan duka babu matsala. Kuma shi yin alaman nan ya halatta a kowace gaba banda fuska. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a yi duka a fuska, an yi ruwa daga Jabir, kuma sannan ya yi hani a yi alama a fuska. Me yasa? Wa inna ma kana zalika li sharafihi alal a'dha'i, saboda fuska tana da ɗaukaka akan shauran gaɓoɓi, domin shine maqarrul husni wal jamali, nan ne matabbatar kyau da ƙayi, kuma ita dabba da shine tsayuwar wato Dabba yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce da wani mutum yana dukan wani bawansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ittaqil wajaha, dukansa da kake wannan bawan naka ka kiyaye fuska. Fa inna Allah khalaqa adama ala suratihi, domin Allah ya halicci Annabi Adamu a surar wannan da kake dukan nasa. Wannan da kake dukansa ba, to a surarsa Allah ya halicci Annabi Adamu. Yawwa, ɗan Annabi Adamu ne. Annabi Adamu shi ma fuska yake da ita, yadda kaga wannan da ido da hanci da waye, to shi ma haka. An fahimta? Shine fassarar da malamai suka ce lamirin kan Annabi Adamu ya koma, kar ka tafi wani yawo wani guri can. An fahimta? Yawwa, ala suratil madrubi, a surar wanda aka daka. Da wannan wasu suka tafi ka ce wai Allah kama annabi, sura Annabi Adamu ce, ta'ala Allahu an zalika. An fahimta? Yawwa, saboda duba da zahirin hadisin. To magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu dangane da taghyiru khalqillah, sai aka ce a'a, wannan yana magana ne zuwa alwashimu wa ma jara majrahu min tasannu'i lil husni, wato abin da 'yan adam musamman mata suke yi na ado, ado da abin da zai tabbata da abin da ba zai tabbata ba akwai bambanci. Yin ado da abin da in an yi ya zama dindindin kenan, to wannan shine galibi zaka ga hanin shari'a ya shiga ciki. Amma duk abin da in an yi shi an jima zai tafi, ko gobe ko kwana biyu zai tafi, yin ado da shi zaka ga galibi hanin shari'a bai shiga ciki ba. To menene abin da in an yi shi adon nan yana nan dindindin? To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci masu yi. Yace Allah ya la'anci masu yi. La'ana Allahu alwashimati wal mustawshimati wan namisati wal mutanammisati wal mutafallijati lil husni al mutaghayyirati khalq Allah. An fahimta? Allah ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci wato alwashimati wal mustawshimati. Wato washi su ne masu aske gashin gira. Aske gashin gira, suna aske shi. To wannan tsinuwa Allah ce gare su. Ina ba ta an fahimta. Babu kyau. Sannan annamisati da almutanammisati, shi kuma wato allura ake tsirawa, mace ce za ta tsira allura a bayan hannunta. Idan ta tsira allura a bayan hannunta, to shikenan sai a zo gurin sai a samu kwalli a saka. Idan aka sa kwalli a gurin, akwai kwallin da ake sawa, to gurin sai ya kore. Kuma suna yi a nan, suna yi a gurin ɗaura awarwaro. To sai gurin ya kore, sai ya zama wata alama ce a hannu. Kaga wannan ba zai goge ba. To shi ba tsinuwar Allah. Sai kuma wanda suke so sai sun yi wushirya ta ƙarfi, su ne almutafallijat, wanda za a ce sai an zo an tsatsaga haƙora an yi wushirya ta Allah bai yi mata wushirya ta ce sai ta yi. To shine almutaghayyirati khalq Allah kenan. To ya shiga cikin waɗannan wato irin su alwasila da almustausala ko wanda su ma za mu ji maganansu. To shikenan. To mecece ma'anar da aka hana waɗannan ayyukan saboda shi? Aka hana mace ta yi wannan adan, meye abin da ya sa saboda shi aka hana? To na farko sai aka ce li'annaha min babi tadlisi. Ai an cakuɗa, babi ne na cakuɗi. An fahimta? Abin da babu baki da shi kuma kin je kin ƙaƙalo shi kin sa shi dan ki ruɗi wani da wannan. To suka ce dan wannan ne aka hana. Malamai na biyu suka ce a an hana yin haka ne li annahu min babi taghyiri khalqillahi, babin da muke ciki kenan, domin yana cikin babin musanya halittar Allah. Ina ba ta an fahimta. To kuma shine abin da yafi inganci kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, domin ya tattaro ma'ana ta farko. Saboda haka sai aka ce shi hanin nan ya tabbata cikin abin da in an canja zai dawwama, amma abin da in an canja ba zai dawwama ba, wannan ba matsala. Ina misali kaman kwalli. Ai kwalli baya dawwama ko? In an sa zai ɗauke, a yi ado da kwalli.
Mata su yi ado da shi. Malamai sun halatta haka, Imam Malik da waninsa. An fahimta? Kuma Imam Malik ya ce mace za ta yi lalle a hannunta, shi ma ai baya tabbata. An fahimta? Duk da an yi riwaya daga Sayyidina Umar ya yi musun hakan, amma Imam Malik ya ce riwayar nan ba ta da inganci daga Sayyidina Umar. Sai Imam Malik ya yi inkarin haka, cewar riwayar nan bata inganta ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mace da bata lalle. Manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ta bar hannunta kamar hannun namiji. Mace ta bambanta hannunta da namiji da yin ado da lalle. Saboda haka wannan baiwa Allah bata gushe ba kam tana yin lalle tunda manzo Allah ya gaya mata, har sai da ta ƙetare shekara 90 a duniya, har ta yi wafati. Yawwa, saboda haka wato kaga lalle shi ma baya tabbata. Yawwa, inda malaman suka yi magana shine lallen ya zama ja ba baki ba. Wasu suka hana, suka ce ba za a yi da bakin. Alƙali ya ja hadisun bin nahi an taswidul hina'i. Yawwa, ba a san, akwai hanin da ya zo kan yin wato yin amai da shi baki din ne ya zauna a jansa. An fahimta? Amma dai wannan ba hani ne na haramci ba. An fahimta? Haka shauran ado duka na sanya sarƙa da waye da shauransu, wannan duka ba matsala, ba a hana. To daga wannan babin na hana canja halitta Allah, shi ma hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allah ya la'anci mai sana'a ƙara gashi da wadda ake ƙarawa gashin, ko shi ma hadisin Imam Muslim ne. To shi ma suka ce yana cikin babu taghyiri khalqillah. Me ake nufi da wasu sha'ari? Shine wa huwa an yudafa ilaihi sha'arun akhara, shine a raba masa wani gashin, yukthiru bihi, dan aka ƙara gashin aka haɗe su, gashin zai yi yawa. Ita wasila ita ce mai sana'ar hakan, wadda ita ce take ƙarawar. Ita ko mustausala ita ce wadda take neman a zo a yi mata. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa masu yin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, inji Jabir ya ce ya yi tsawa mace ta haɗa gashinta da wani abu. Zajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam an tasila mar'atu bi sha'riha shay'an. Manzo Allah ya yi tsawa kan mace ta haɗa gashinta da wani abu. Kamar haka yadda aka rawaito hakan daga Sayyidina Asma'u binta Abi Bakarin, Allah ya ƙara musu yadda. Saboda haka wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tana tace ina da ƴa amarya ce, kuma ta ɗan samu matsalar gashi. Saboda haka na ɗan haɗa, na ɗan sada gashinta da wani abu dan gashin ya ƙaru. Manzo Allah ce Allah ya la'anci masu yin haka. An fahimta. Imam al-Qurtubi ya ce wa hadha kulluhu nassun fi tahrimi wasl sha'ri. Wannan duka nassi ne da yake nuna haramcin wato sadar da gashi. Nassi ne da yake nuna haramcin sadar da gashi. Saboda haka ka a sadar da gashi. Na'am. Wa bihi qala Malikun wa jama'atul ulama. Kuma da wannan Imam Malik ya faɗa da kuma jama'ar malamai. Imam Malik ya ce, Imam Al-Qurtubi ya ce kuma malaman duk suka hana a sadar da gashi da wani abu na sufi ko wani abu kowane iri ne, kada a haɗa shi da gashin. Duk da an samu wasu malaman wanda suka ga cewar ya halatta a iya wato sadarwa, amma dai abin da ya fi aslamu, abin da ya fi kuɓuta, abin da ya fi zaman lafiya, kada a yi wannan wato sadar da gashi ɗin. Yauwa, duk da yanzu malamai na ji suna ta halattawa cewa a iya yi da kaza, a iya yi da kaza, amma dai abin da ya fi zaman lafiya a bari ɗin shi ya fi. Yauwa, a bari shi ya fi. Yauwa, malaman fatawa yanzu suna ta ba da fatawa mace ta ƙara in ai saboda kaza kaza, in mijinta yana so ai dama wane ne wane ne da shauransu. Amma dai da yafi da an bari ɗin da shi yafi. Shine abin da Al-Qurtubi ya tafi, ya ce shi yin aiki da cewa za a ƙara da waye, ya ce zahiriya ce mahaza wa i'radun anil ma'ana, gaba ɗaya an kau da kai ga barin asalin ma'anar hadisin. Saboda haka bai kamata mace ɗin ta yi ba. Amma akwai abubuwan da aka halatta mace ta haɗa gashinta da shi, kamar khuyudul hariril munawwana ala waji zina wa tajmili, jina na Aisha, wato irin sarke-sarken nan, wannan abin da ake nannaɗa zare haka, yawa ɗaure-ɗaure. To shi irin wannan da shi ma akwai Robar da take hana ruwa ya shiga ya tadda kai ko? Akwai robar da in an nannaɗe ruwa ba zai je ya tadda kai ba. To kaga wannan ba za a yi da shi ba, musamman a mazhabin Imamu na Imam Malik ko, da yake tafiyan mazhabin a shafi kai gaba ɗaya. To akwai kuma wato zare wanda shi in an yi da shi wannan ruwa zai sadu da gashi. An fahimta? Wannan a iya yi da shi da ta fuskar wato ado, ba matsala wannan. To wannan fassara biyu kenan da aka yi wa canja halitta Allah. Fassara ta uku shine mai abin nufi da canja halitta Allah shine Allah ya halicci sama, Allah ya halicci rana, ya halicci wata, ya halicci duwatsu, ya halicci wuta da wasunsu daga ababen halitta. Dan me Allah ya halicce su? Allah ya halicce su dan a yi izina da ita, dan a amfana da ita. Ko? Sai kafirai suka canja su, sai suka sanya su suka zamo ababen bauta. An fahimta? Asalin yadda Allah ya yi tabaraka wa ta'ala ya halicci waɗannan abubuwa ne dan a amfana da su, dan a yi izina da su, a gane ɗayantakar Allah Tabaraka wa ta'ala ko? To amma sai kafirai suka mai da su ababen bauta. To kaga kenan wannan kafirai sun yi me? Sun canja halitta Allah. Halitta Allah sun canja ta, sun mai da ita a bar bauta. Wasu suka ce haka ake nufi. Imamu Zajjaj ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta al'an'ama, wato dabbobin ni'ima, liturkaba dan a hau, wato ukala dan a ci, fa harramuha ala anfusihim, sai suka dinga haramta wa kansu cinta. Waje suka dinga hana cin su, ya ce ba za a ci wannan ba, ba za a ci wannan ba, suka dinga haramta wa kansu. Da haka wannan shi ma canja halittar Allah ne. Duk wannan malamai sun faɗi wannan. Magana ta huɗu na canja halittar Allah, fala yugayyirunna khalqallah, ai fala yugayyirunna dinallah. Shedan ya ce zan dinga umarta su sai sun dinga canja addinin Allah. An fahimta? Yawwa, Imamun Nakha'i ya fassara da haka, kuma Imamu Ɗabari duk da ya kawo fuskokin fassarar da aka yi wa fala yugayyirunna khalqallah, sai ya zaɓi wannan shi ma, ya ce ita ce wadda tafi, shine za su dinga canja addinin Allah. To in an ce canja addinin Allah, me ake nufi? Shedan ya alƙawari zai dinga sanya bayi suna canja addinin Allah. Me ake nufi da canja addinin Allah? Abinda ake nufi da canja addinin Allah shine wato fi'ilu kulli ma naha Allahu anhu, aikata duk abin da Allah ya hana. To wannan canja addinin Allah ne. Duk abin da Allah ya hana in ka aikata, to shedan ya ci nasara a kanka, ya sa ka ka canja addinin Allah. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka to in an fassara da haka, ya zama duk waɗancan abubuwan da aka faɗa a baya duk sun shigo. Su wannan fasa idan dabba, yanke kunnanta, wannan abin da mata suke yi din na sadar da gashi da yin wato tsage-tsage da menene a fuska da shauran waɗannan, duk da Allah Tabaraka wa ta'ala duk ya shigo cikin fala yugayyirunna dinallah, za su canja addinin Allah. A magana ta biyar shine maganar Imam Mujahid dangane da fala yugayyirunna khalqallah, sai ya ce fala yugayyirunna fitratallah, za su dinga canja fitrar Allah. Ma'ana asalin halittar da Allah ya halicci ɗan adam a kanta. Wacce ce? Ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi: kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassaranihi aw yumajjisani. Dukkan abin haihuwa ana haihuwansa ne akan addinin musulunci. Ana haihuwarsa akan addinin musulunci. Duk ɗan adam in ya zo yana zuwa da alƙawarin zai bauta wa Allah. Kowa haka yake zuwa. To me yake faruwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to iyayensa guda biyu su suke mai da shi ba Yahudi, ko su mai da shi ba Nasari, ko su mai da shi ba Maguji. Iyaye ne suke wannan tasirin akan ɗa. So da haka a cikin kuma duminin hadisin kuma auyi fasika ne kenan. Kenan in ɗa ya lalace ya zama mutumin banza ma, ko a cikin da'irar musulunci sai ɗa ya zama ya lalace, to iyayensa ne suka lalata shi. An fahimta? Iyayensa ne ba su tsaya da abin da ya wajaba A kansu na haƙƙin wannan ɗan na su ba shi tarbiyya ba. Na ba ta an fahimta. Da haka sai ya zama in ya zama mutumin banza, yana shaye-shaye, yana sata, yana ɗauke-ɗauke, yana fashi da makami, yana kashe mutane, yana shauran, kaga an canja asalin halittar da Allah ya halicce shi a kai, shine fiɗira. Ko an canja asalin fiɗirar da Allah ya halicce shi a kai. Kuma su waye suke da alhakin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora wa iyaye, uwa da uba. An fahimta? Saboda haka kuma ina faɗa, wato ba yawan haihuwa ce matsala ba, ba kuma karanta haihuwa shine solution ba a ɓangaren tarbiyya. Ka san ana ta faɗa cewa a haifi 'ya'yan da za a iya raina. Ina tabbatar maka, duk wanda bai iya tarbiyyar mutum biyar ɗin ba, ɗayan ma ba zai iya tarbiyyarsa ba. An lura? Wanda wai 'ya'ya 10 ne da shi, to sai bai yi tarbiyyansu ba, to ko ɗaya ne da shi ba zai iya ba. Shine gaskiyar magana. Saboda ita tarbiyya tasalsuli take yi. Ɗanka na farko da ka haifa, tsarin da aka ɗora shi a kai, wanda suka biyo shi tsarin za su hau. Saboda haka in ka gina ƙwaya ɗayan nan, ka gama na farkon nan. An fahimta? Sai dai me, akwai abubuwa majaril aqdar, magudanar ƙaddara, wadda ɗan adam kuma ba yadda zai da ita, tafi ƙarfinsa, wadda shi kuma Allah ya san kayi da abin da ya kamata ka yi. Allah ya sani, tabaraka wa ta'ala, ba zai zarge ka akan wannan ba. Amma ni na yi tunani, wala Allah ya zama daidai, wala Allah ya zama kuma kuskure, amma dai ni a yadda nake gani, wanda duk ya kasa tarbiyyar ɗa 10, to ko ɗaya ba zai iya tarbiyya ba. In ɗayan ma aka bashi, wallahi ba zai iya ba. Ba wai yawan ƴaƴa ne yake sa wai ka kasa tarbiyya ba, ba shi ba ne. Kuma kamar yadda ba yawan ƴaƴa ne yake kawo talauci ba, duk ba shi ba ne ba. An fahimta? Kawai su waɗanda suke sata arzikinmu dole suna nemo makaman da za su ba su kariya, kada hankalinmu ya ci gaba da kaiwa kan arzikinmu da suke sacewa. Sai a ƙirƙiro wasu zantuka da za a na dinga amfani da su, suna ɗauke hankalinmu wajen neman haƙƙinmu kansu, sai a dinga faɗa. An fahimta? Amma ita rayuwar nan da Allah ya shiryo ta, ba a ce mu biliyan 7 ba ne a duniya. To a duniya akwai arzikin da idan mu biliyan 100 ne ya mana yawa a duniya, arzikin da Allah ya sako, to in mu biliyan 100 ne ya mana yawa. An fahimta? Ya mana yawa. Da Allah zai sauko da Annabi Adamu ƙasa, sai Allah ya masa wata ramana, ya ce inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ara. Na lamunce maka a ƙasa dai ba za ka yi yunwa ba, ba za ka yi tsiraici ba. To arzikin da Allah ya zubo a ƙasa, duk ɗan adam ba zai yunwa ba, ba zai tsiraici ba. In ka ji yunwa, wani ne ya ci abincinka. An fahimta? Abincinka ne a hannun wani bai baka bai cinye maka. Shine gaskiyar magana. So da haka ba haihuwa, amma sai aka tashi da aka ɗorawa haihuwa laifin, don su mahukunta su samu su kawar da hankalinmu kan abin da wato yake na haƙƙinmu a kansu su mana. Sai a zo a ce a daina haihuwa barkatai, a daina haihuwan yaran da ba za a iya tarbiyyansu ba, a daina kaza kaza. Duk wanda bai iya tarbiyyan 10 ba, ɗaya ma ba zai iya yi ba. Tarbiyya tasalsuli take. Idan ka shirya, in ka shirya ƙwaya ɗaya, ka sauke nauyinka da yake kansa na tarbiyya, to wanda za su biyo bayan shi duk wannan gwadaben za su bi. Already ka riga ka san me za ka yi. Kuma ita tarbiyyar nan ba fa wahala ne da ita ba. Tarbiyya shine ka ɗora yaro kan abin da Allah ya umarce ka ka ɗora shi a kansa, shine tarbiyya. An fahimta? Shine tarbiyya. Yanzu su waɗannan lalatattun da suke cewa a daina haihuwa ba lissa, yanzu su haihuwarsu duk ba gwanda babunsu ba da haihuwarsu. Akwai lalatattu irinsu, riƙaƙƙen ɓarawo dinka Ya zo ya gaya maka ya ce wai shi yana da tarbiyya, wai har wasu wai kana haifo wasu wai ba su da tarbiyya. Ya sace kuɗin ƙasa gaba ɗaya, kuma shi wannan yana ganin wai na kirki ne shi, wai ga wasu lalatattu. Na ba ta an fahimta. Ka sace kuɗin mutane kuma ka fito kana cewa wai kafa doka haihuwa ai kaza kaza kaza. Ina ba ta an fahimta. A daina haifo yaran da ba za a iya tarbiyyar su ba. Dama ba za ka, dama in baka iya ɗaya ba, ba za ka iya, in baka iya 10 ba, ba za ka iya ɗaya ba. Amma in kai, akwai wanda suke da yara 20, 15, sama da haka, kuma duk nagartattu, mahaddata ƙur'ani, masana tafsiri, masu ilimai ta fannoni daban-daban. Duniya tana amfanan su a gurare daban-daban. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka menene sirrin tarbiyya? Za mu ta faɗa, za mu ta nanatawa. Sirrin tarbiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-murabbi al-awwal, mai tarbiyya na farko annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. To ya ba da sirrin tarbiyya, kuma baka isa ka samo wani sirri daidai da shi ba, ko ka samo wani sirri da yafi wannan, ba zai yiwu ba. Sai ya ce yaran ku ku sa su yi sallah in suna shekara 7. Haka ya ce, ku sa yaran ku su yi sallah suna shekara 7. Sai ya ce in suka kai shekara 10 ku dake su in ba su yi ba. Wannan shine tarbiyya. An fahimta? Wannan shine tarbiyya, shine sirrin tarbiyya. Wanda duk yake so yaransa ya zama nagartacce, to ya bi wannan shawarar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in za ka bi wannan shawarar, yanzu wannan wahala ce, in za ka bi wannan shawarar ka haifi ɗa 20 ma amfani ka haifo wa duniya. An fahimta? Amma idan ba za ka bi wannan ba, haifo ɗaya ka gani, billahi azum ƙwaya ɗaya sai ya ɓata gari, sai ya addaba al'umma, ƙwaya ɗayan tak. Yanzu su waɗannan shaiɗanin da fir'aunonin nan duk nawa suke haifan? Duk ba kaɗan kaɗan ɗin suke haifa ba, amma ƙwaya ɗaya za su haifo su ɗora mana shi a wata kujera, sai ya sha jinin mutum sama da 100,000 shi kaɗai. Sai ya sha jini, sai ya sha rawuka. Kuɗin da za a gina asibitocin da mata suke zuwa haihuwa suna mutuwa, ba magani, ba gado, ba kaza, ba duk ya kwashe irin kuɗin da za a gina asibitittuka wanda za a ɗau nauyin waɗannan da za a ɗau nauyin dubbai, shi kaɗai ya kwashe. Ina fata an fahimta. To kuma wannan ya zo su ce maka, da haka da Allah in an ji magana kada ka dinga saurin, ka zama mai saurin aɗifa, kada ka zama mai saurin infiali, ka tsaya ka kalli me aka faɗa da idan basira. An fahimta? Sannan ka gane menene me saƙon da ake so a isar ƙarƙashin maganar. Rashin tarbiyya bai da alaƙa da yawan haihuwa, sannan rashin arziki bai da alaƙa da yawan haihuwa. An fahimta? Bari ma dai ita haihuwa a ƙa'ida haɓakar arziki za ta kawo. A ƙa'idar haihuwa haɓakar arziki za ta kawo. Yau a duniya ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, China ba a isa a ɗaga mata yatsa ba, ko sun fi su biliyan, sun fi su miliyan 1000, amma bayan adadin da suke da shi kuma suna buɗe ƙofa wasu ma su shigo kuma su ba su ayyuka. Mutanenmu suna can suna ayyuka a China, suna samun arziki, suna daga can suna yi alheri ma, suna riƙe da nanan iyayensu da waye da waye suna can. Ga kuma wannan adadin yawan. Akwai firamare ƙwaya ɗaya ta fi local government ɗin Dala yawa. Firamare ce ƙwaya ɗaya a China ta fi local government ɗin Dala yawa firamare. Amma duk kaji suna ana yunwa a can ko ana waye ana waye. A to shugabanninsu sun tsaya da hawa sauke wajibinsu, kuma yawa su ba su ga illarsa ba. An fahimta? Yawa yawa ya ja musu arziki. Da haka yawa alheri ne, yawa alheri ne. Kawai a tsaya a bi abin da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Yanzu mutane irin su Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu, ka gaya musu cewa haihuwa kaza kaza ko aka a haihuwa, Ka haifi, kana da ɗa sama da 50, duk mahaddata Ƙur'ani, mahaddata tafsirai, mahaddata ilimai, mata da maza, ko yara da manya. Ga yarinya nan ƙarama, bata fi shekara 20 ba, mahaddaciya, masaniyar tafsirin Alƙur'ani, ga ta nan tana tafsiri, tana karatuttuka iri daban-daban. Kai yanzu ka ce wannan haihuwa, ka ce da shi ka a haihu, ko ba haka ba? A duniyance da addinance, yau shehi ya fi ƙarfin zai yi tafiya waya je wani biya fulgiran, a je a biya wani kamfanin abu. A'a, sai dai ɗansa ya kawo private jet. Wai duniya kenan. Sai dai a kawo private jet a ɗauke shi a kai shi inda za a jirgin ya tsaya jiransa ya gama abin da zai a ɗauko shi. Ba fa mota ba, jirgi. Haihuwa ba ce rana ba. A'a, wai a duniyance kenan. A addini kuma yau gashi kana raye, abin da kake duk Allah ya gwada maka 'ya'yanka suna yi. Baka mutu ba, baka bar duniya ba, duk abin da ka kafa gashi sai abin da ya gaba. Kuma ga 'ya'yanka nan a sassa na duniya suna nan, har America ga sunan suna nan suna ta yada aikin addinin Allah. An fahimta? Ka ce musu haihuwa wannan ba. Maulan Mushu Abul Fati, ‘'ya'yansa har mata za su nausa da awa. Sai da Khadija ga ta nan mace ce, amma za ta nausa Afirka, su Chadi, su waye, suna da makarantu da zawuyoyi da suke karantar da ilimi, a fita a je a koya musu tafsiri, a koya mace ba namiji ba. Wannan ka zo ka ce musu haihuwa kaza. Kawai ka tsaya ka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka aje psychology, ka aje sociology, ka ɗauko wani wai sociology, wani mai ƙwaƙwalwa ko mai wai shi zai gaya maka annumul fikiri a marhala ta in yaro yana ɗan shekara 3, tunaninsa na ɓangaren fikira ga yadda yake, ga yadda wani ƙato ne ya ce wannan. Alaji, ka aje zaru kulla ƙaulin inda ƙauli Muhammadi sallallahu alaihi, ka aje na kowa, ka ɗau sallan nan ka gani, ka bar komai. Yaro ka tsaya ka ce ɗanka sai yayi sallah, ko yaya za a yi, ka taso shi asuba ku fito, ka taso shi in kana nan azahar ku fito, la'asar ku fito. In kuma an kai shi makaranta ne, dama can makaranta zai yi sallah. In an dawo, ka dawo magariba, ya dawo, ka fito magariba da shi, ka fito isha da shi. Sauran ka bawa Allah. Kai ka yi wannan, sauran duk ka kyala komai ka bawa Allah. Sai Allah, ni na yi wannan, kuma sauran na ban maka. Kaga yadda Allah zai maka da ɗan. Ko ɗa 20 ne, kai musu wannan tarbiyyar. Wani wahala ne? Ba yi da alaƙa da kawai kasalanci ne da dolanci da kuma rashin yin abin da Allah ya ce. To shine wala amuran nawm fala yugayyirunna khalqallah fala yugayyirunna fitratallahi allati fadaran nas alaiha. Za su canja halitta ta Allah wadda Allah ya halicci kowa a kanta. Shine kowa musulmi aka haife shi, kowa. Saboda haka iyaye su suke da muhimmiyar rawa da za su taka wajen lalata ɗansu ko kuma ɗansu ya yi nagari. Duk ɗan da ya lalace, to iyayensa su ne ababen tambaya a farko kafin ka tambayi kowa, su ne a kan gaba. Sannan kuma a dawo society, al'ummar da ake yin rayuwa a cikinta. To fassara ta biyar kenan. Fassara ta shida ta ƙarshe, wannan ba'idiyar fassara ce, shine wanda musulunci ya yaƙi tribalism ai. To amma malamai wani lokacin sukan waɗa cikin al'amura cewa dai likulli jawadin kabuwa ɗin nan. Wai Imamu Dawus, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wannan ai tunda Allah ya ce ka a canja halitta Allah, to shikenan kada baƙi ya auri fara, saboda za a je a canja halitta Allah. Saboda haka fara ta auri fari, baƙi ya auri baƙa. Ya ce shi ake nufi. Ya ce saboda kada a je a canja. Kaga babban malami ne Imamu Dawus ko? Yawwa, ya ce to haka ake nufi. Alƙali ya ce wa haza, in ji Alƙali Iyad, Allah ƙara masa yadda, ya ce wa haza, ya ce wannan magana ta babban malami Imamu Dawus, wa in kana ya hatamiluhu lafzu, ko da ke lafazin zai ɗau wannan fassarar, sai ce fa huwa maksusun bima anfazahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min nikahi maulahu Zaidu, wa kana abyada bi zi'rihi barakatul habashiya Ummu Usama, wa kanat Umamatu aswada min abyada. An fahimta? Sai ya ce Wannan ko da lafazin ya ɗauka, to za a ce an keɓance shi da auren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa da Sayyidina Zaid ibn Harithata da kuma wato Sayyida Barakatul Habashiyya, mahaifiyar Usama, ko? Saboda haka ya haɗa auren baƙi da shi Zaidu ai baƙi ne. An fahimta? Hibbu Rasulillahi ba sallallahu alaihi, Allah ya jarrabu manzon Allah da sansa, baƙi ne. An fahimta? Yawwa, kuma manzo Allah ya haɗa, ita kuma fara ce Balarabiya, ko? Ya haɗa auren. Sannan kuma ya haɗa auren Usama da Fadima bintu Qais. Shi Usama ɗin baƙi ne, ita kuma Fadima ba Quraishiya ce ma. Kaga a Larabawan ma, yawwa, irin ba Kano ne a Hausawa. An fahimta? To kaga kuma ya haɗa. To kaga kenan ba wannan abu. An keɓance. Saboda haka fassara ta shida da shi Ɗawus ya fassara, to lafazi zai ɗauka, amma ko an ga manzo Allah sai ya aikata akasin haka. Saboda haka a musulunci a aure akwai kafa'a, ƙwarya ta bi ƙwarya. Amma shi ƙwarya ta bi ƙwarya a musulunci kawai addini ne, shine kafa'a. Ba wai wannan ɗan mai kuɗi, wannan ɗan talaka, wannan fari, wannan baƙi, wannan ba haka a musulunci. Inna akramakum indallahi atqakum. Da haka alkafa'a a musulunci shine addini. Tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa li jamaliha wa li hasbiha wa li diniha. Fazfar bi zati dini taribat yadaka. Namiji, idza khadaba ilaykum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwiju. Da haka kafa'a a musulunci addini. Yarka tana da addini, ta yi sauka a dala'ilu, ta yi sauka ta ƙur'ani, ta yi ma Hafsu, ta ma zo ta yi ta Warshu, kuma ga Arba'una Hadisi, ga Majma'ul Bahraini, ga Zadus Zaujaini, ga Muktaru, ga Bulugu, duk ta iya, ta hada da Riyadu Salihina. To dan lalubo mata malami. An fahimta? Yawwa, dan yaƙuri, kada kowa da ya zo kuma a haɗa ta, dan in ka ɗauke ta ka kaiwa wanda bai iya waɗannan abubuwan ba, ta yiwu bai san baƙi ba, to ita ma ta koma shi. Tabbas ne, gawayi garwashi in ka sa shi a toka, shi ma ya zama toka. An fahimta? Yawwa, sai ta zama shi, duk karatukan nan sai ta manta. Yawwa, amma an ta samu wanda za su tashi juna, yawwa, to kuma ta zama tana da addini, ka aura mata wanda bai da addini. An fahimta? Wannan shine abin da ya fi muhimmanci a abin da ake bincike a manemin aure. Ka tambayi addini, ka tambayi ɗabi'a kafin sana'a. Sana'a tana da muhimmanci, an fahimta? Amma kafin ita, ka tambayi addini, ka tambayi ɗabi'a, don da su za a zauna. Sana'a tana iya zuwa ta gushi, kana da sana'a Allah ya ƙwace. An fahimta? Kuma sai zama ba addini ba ɗabi'a, kuma abin da aka yi auren dan shi, shi ma babu kuɗin, shi ma ya zama babu. Kaga babun baɗini wuce. Ina fata an fahimta. Yawa, amma ko in addinin dama aka bi shine alhadafin ra'isi da ɗabi'ar, to babu ɗin kuma dama ai ba shi aka bi, sai a haƙura, sai a ci gaba da manajin da wannan. Shi yasa shari'a ka ji ta yi maganar addini da ɗabi'a, kuma da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura aure da wanda ba su da kosisi. Ina fata an fahimta. Yawa, saboda in mace tana son ka, in tana son ka, to ba magana, za ta iya haƙuri da duk abin da za a kawo. Kuma in kana da kyakkyawan mu'amala, to wannan ya fi abinci muhimmanci gurin mace. In aka ba ta abinci da cin mutunci da cin fuska, sai ta ji gidan kamar a kurkuku take. Na fata an fahimta. Da haka kafa'a a musulunci addini. Yawwa, da haka duk yadda za a kula da addini, a kula in ana so a zauna lafiya. Saboda haka ko yara nawa ka haifo, wanda za ka ba su tarbiyya addini, ita haifo su za su amfane ka. An fahimta? Sai sun hutar da kai, baka tsufa ba, za su hutar da kai, komai za su iya yi. Saboda haka abin da da ya zama maka wajibi a kanka, yanzu sai kaga dama za ka yi, kana da fursa. Wane je ka kai kaza, ɗan kasuwa ne kai, zai je ya tsaya maka akan dukiyar ka, ya kare maka ita. Ƙarshe ya fi ka basirar kasuwanci ma, ya ɓara haɓaka maka kasuwancin. Ba ka da haufin da sassafe ka fita kasuwa ka je ka buɗe ba, zai je buɗe. In ka ga dama sai kai sati baka je ba, sai ka zama malam wani ƙaramin waliyi a gida da carbinka da 'yan saukokinka na dala'ilu da meye, sai kawai kai ba ya ka fita kasuwa ba. Abin da suka je suka rarumo, kai ka koma ga Allah. In sun zo su zo su kawo abin da za a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kawai umarni kake bayarwa, ka samu enough time.
Isasshen lokaci da zaka bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wato haihuwa arziki ce, an fahimta, sai dai in baka iya cin riba ta ba, wannan kuma shikenan ita zai maka kabus. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Yawwa, yace wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi, wanda duk ya riki shaytan majibinci ba Allah ba, ma'ana yana bin shaytan yana bin umarnin Allah, faqad khasira khusranan mubina, ko wannan ya taɓe taɓewa a sarari. Yawwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu da taɓewa a sarari. To ya iduhum wa yumannihim, ko shaiɗan yana musu alƙawarin abadilahu wa turhati min al-mali wal jahi war riyasati, yana musu alƙawarin ƙaryace ƙaryacensa da cewa za ka yi kuɗi, za ka samu shugabanci, kuma wa Allah ba asa wala iqaba, ko tashin kiyaman nan ma ba yin sa za a yi ba, wata hukuma, in an mutu an mutu kenan. Wa yuhimuhumul faqara, kuma yana sa musu wahami na talauci. Yanzu in ka kashe wannan sai ka rasa, yanzu wannan da ka ajiye ai da ka yi kaza, yanzu wannan da ka yi kaza zai kai kaza. Duk masu kuɗin nan da kake gani suna ƙin yin zakka, duk shedan ne yake hana su. Shedan ne, ash-shaytanu ya iduhumul faqara wa ya'muruhum bil fahsha'i. Shedan ne yake hana su zakka, sai ta sa musu talauci. Duk alƙawarin da ya ne, kaga mutum kana da kuɗi a shekara an ce ka ɗan ware wani abu ka bayar, sai ka zo ka fitar ko sai a kasa. Wani malami, ko da gaske yake ko ya saba da labaran ban dariya, ko da gaske yake wallahu alam, amma dai ya ce wai ya je wata zakka an fitar an abun nan, mai kuɗin ya ce yanzu wannan za a bai, ya ce wallahi ba zan iya ba. Ya gayyato malamin ya fesa wanka, ya ce da sassafe za a tafi faɗa yadda Allah ya ce a raba zakka. An fitar an yi komai, ya ce wallahi ba zai iya ba. Yanzu wannan za a ba, ya ce haka yake lissafin, ya ce wallahi ba zai iya ba. To hakan ake, hakan take faruwa, an fahimta ba? To shedan ne wallahi, Allah ya kiyaye mu. Eh, Allah ya tsare mu, dan ba a fi ƙarfin sa ba, sai Allah ya taimake ka a kansa. Wayumannihim, ko yana sa musu burace burace. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Duk wannan burace burace da alƙawura na shaytan duk ruɗu ne wallahi, al'azum ruɗu ne. Sai an je kiyama duk ya gama ruɗan mutane, Allah ya kiyaye mu. Eh, sai zai ce to za a shiga wuta, ya ce to da a dakata, zai yi huɗu ba. Eh, Allah jikan mala Adam, ya ce Allah ya kiyaye mu da jin huɗu wannan ta shedan. Eh, Allah jikan mala Adam ya ce Allah ya kiyaye mu da jin ta, amin, albarka. Ya ce to inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akalaftukum fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki inni kafartu bima asharaktumuni min qabl. Ko ya ce to da dakata, ya ce jama'a, Allah ya muku alƙawari, alƙawarin gaskiya, kuma ya cika muku. Yace ni kuma na yi muku alƙawari na ƙarya, na saba muku. Yace to amma ga shi wuta za a shiga, kada mu shiga in ji wata magana. Wala talumuni wa lumu anfusakum. Wani ya sake ya zo ya ce wai yanzu zai mun magana, ai kai mana kaza, kai kowa ya zargi kansa. Yawwa, ba abin da zan iya muku, ba abin da za ku iya muku. An fahimta? Saboda haka duk wannan gurur din da yake yana yi, akwai ranar da zai tara waɗanda suka bi shi akan wannan gurur din, ya yi musu wannan huɗubar. Allah ya kiyaye mu da jinta. To shine wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Shi rudu shine abin da yake da zahiri da kake son sa, haka ko baɗinin sa mara kyau ne. Haka shine rudu. Kaga abu dai gashi nan ba sai yanzu misali irin jiniya da ake wa shugabanni ko, ai wani sai ga tana burge shi, tana ƙayatar da shi, amma ruɗu ne. Eh, ruɗu ne. Da an ce yau mulkin ya gushe shikenan, ko an ɗauke ka ka mutu shikenan, sai ka gani in ana nuna maka kaburbura na tsofaffin shugabanni, sai ka ga gashi wani talaka ya je yana ɗaukan hoto a wajen kaburburansu, ko inda ko takalminsu bai isa ya zo ba. In ya zo zai taɓa takalminsu, aka ga ba a sai a harbe shi, aka ga ba a gamsu ba. To amma yau gashi ya zo kansu, ba su da harka, ba wani komai. Saboda haka duk wannan ruɗu ne. To kuma wannan jiniyar ita ce shaiɗan zai ruɗe ka ta ƙarƙashinta, sai a ce to ai sai an kaso mutum za a ci kujeran nan. Ya ce ƙwarai kuwa, sai an kaso mutum, ko ya an samo ƙaurin mutum, ko ya an samo kaza, ce to ai sai a samu. An fahimta? Ya burudu abinda sai ya shiga gwamnatin, Har ya fita ba zai yi bacci lafiya ba. Har ya shiga, kuna ganin bacci suke wannan Alhaji gwamnonin nan da shugabannin nan, ai bacci baya samuwa. Ta ina za a yi bacci? Sai ɗan abin da ya samu. Wannan wato ɗaukan nauyi na al'umma gaba ɗaya suna kanka, ai bacci baya yi ba. Sai an shiga duk abin ba daɗi. Ga gururi ne kawai, ruɗu ne, ba wani a zahiri ne kaga abin kamar akwai burgewa, amma ruɗu ne. Haka dukiyar haram, an fahimta, dukiyar da aka tara ta ta haram duka ruɗu ne. Sai ka ga mutum yana burge ka, yayi ado, yayi waye, amma duk ruɗu ne. A zahiri dai gashi gashi abu, amma shi ma ba daɗi yake ji ba. Kai ne abin yake ruɗarka, duka ruɗin duniya ne. Shine algururu malahu zahirun tuhibbuhu wa ba'inun, wato wanda yake takarahu da za a yayi maka shi. Abin da yake yana da zahiri mai kyau da zaka so, amma kuma baɗininsa abin ki, abin rashi, wanda an buɗe zaka ga kaki kaki wannan abu. Allah ya ce ulaika ma'awahum jahannam. Waɗannan mutane da aka faɗa wanda suka bi ruɗin shedan ya yaudare su suka bi shi, to makomarsu da su da shedan ɗin duka wutar jahannama ne. Allah ya kiyaye mu. Wala yajiduna anha mahisa, ba za su samu wata mabauɗa ga barin wutan nan ba, wata hanya da za su bauɗe wa shiga wutan nan sai sun shige ta. Allah ya kiyaye mu. Ulaika ma'awahum jahannama wala yajiduna anha mahisa. To ay aljanna ne mu kwana kanta. Wallazina amanu zata.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Allah ta'ala ya ce wallazina amanu wa amilus salihati. Ka san duk inda aka yi azaba, aka yi azaba, Qur'ani kuma sai a zo da rahama. Wannan da suka ba da gaskiya suka yi aiki na ƙwarai, to sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su aljannatai wanda al'anharu, ƙoramu, tajri min tahtiha, take gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha abadan, suna maƙaddara zama cikin ta har abada. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu ciki. Wa'adallahi haqqan, shi ko alƙawarin Allah gaskiya ne. Eh, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa man asdaqu minallahi qila, babu ɗaya mafi gaskiyar zance kamar Allah. Eh, wanda zai faɗi magana haka take, to sai Allah tabaraka. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.